Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Gama ayyana hakan ke da wuya, sai Barsat ya dubi Insam ya ce, "Me kake so na yi maka?" Insam ya ce, "So nake na hau kan wuyanka ka ɗaga ni sama, hannuna ya kai kan waccan tagar. In dai hannayena suka kai kanta, zan iya zara rodunan jikinta mu fice." Ko da ji wannan batu sai Barsat ya ce, "Idan har ka iya zara waɗancan rodunan guda tara, daga yau zan sauka daga kan matsayina na shugaban fursunonin gidan nan na baka." Insam ya yi murmushi ya ce, "Ai kuwa kujerarka ta zama tawa." Gama faɗin hakan ke da wuya, sai Barsat ya tsugunna bisa gwiwoyinsa. Shi ko Insam sai ya hau kan kafaɗunsa ya zauna. Barsat ya miƙe tsaye da shi tamkar wani ƙaramin yaro ya ɗauka. Insam ya sa hannayensa ya kama rodin guda biyu, waɗanda kowanne guda ɗaya ya kai na tsintsiyar hannun Insam. Kawai sai Insam ya fara ƙoƙarin jijjigo rodunan biyu. Nan take ƙwanjinsa ya kumbura, jijiyoyin jikinsa suka kumbura, fuskarsa ta rinƙa taɓewa yana ciza leɓe. Ba zato ba tsammani sai Barsat ya ga gini ya fara tsagewa. A hankali sai gashi rodunan guda biyu sun fara zarowa daga cikin ginin dutsen. Ƙarar tsagewar ginin ne ya kai ga kunnen wasu dakarun da ke can nesa kaɗan. Su biyu sai suka durfafo inda ƙofar ɗakin take domin su ga abin da yake motsi. Ihun wani fursuna a can baya ne ya ɗauke hankalinsu, suka nufi can ɗin inda suka jiyo ihun. Damar da Insam ya samu kenan ya zara rodunan guda biyu. Kawai sai ya sake kama waɗansu rodunan biyu ya ci gaba da zaro su. Nan da nan ya haɗa zufa sosai. Cikin daƙiƙu kaɗan ya gama zare su suma. Kawai sai ya yunƙura zai zura kansa cikin tagar ya fice daga ɗakin, amma sai Barsat ya yi caraf ya riƙo ƙafafunsa ya ce da shi, "Kai idan ka hau kan wuyana ka sami damar fita, ni kuma kan wuyan wa zan hau?" Insam ya ce, "Ai dole ne na miƙo maka hannuna ka kama na janyo ka ka fita, ko don saboda ka cika alƙawarin da ka ɗaukar mini na bani shugabanci." Barsat ya ce, "Haka ne, kuma ni bana karya alƙawari, amma ka sani cewa dokar da muka karya yanzu hukuncin kisa ne a kanmu. Ya za mu iya ceton kanmu? Fita daga cikin wannan ɗaki ya fi tsirar mu wuya daga kurkukun gaba ɗaya. Kawai ka nuna mini hanyar da za mu bi ta kai mu inda rariyar gidan nan take mai fitar da ruwa waje." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Insam ya zura ƙafafunsa cikin tagar, sannan ya miƙo wa Barsat hannunsa ya kama. Kawai sai ɗago Barsat sama tamkar ƙaramin yaro ya janyo. Barsat ya cafo saman tagar da hannayensa biyu a lokacin da tuni Insam ya fita waje ya duro ƙasa bisa ƙafafunsa. Cikin hanzari shi ma Barsat ya fice ta cikin tagar ya dira waje. Yana dira ya wuce gaban Insam da gudu ya nufi wani ɓangare daban na gidan. Ai kuwa sai shi ma Insam ya rufa masa baya suka rinƙa falfala wani irin masifaffen gudu wanda inda mutum na tsaye a wajen idan suka zo suka gifta shi, wucin iskar gudun nasu ne zai yadda shi ƙasa. Ko da dakaru suka hango Barsat da Imsam a guje sun nufi wannan ɓangare na gidan, sai suka biyo su aka kasa tsere. Dakarun da suke can gabansu kuwa suna hango su sai suka zara takubba suka rugo kansu, ya zamana cewa ana neman a sa su Barsat a tsakiya a yi musu rubdugu. Ko da su Insam suka fahimci abin da ke shirin faruwa sai suka fara banke dakarun ta gaba da baya. Wata irin tafiyar yaji suka rinƙa yi da dakarun tamkar ana sassafe a gona. Dakarun na riƙe da makamai a hannunsu sai ya zama na banza, domin bazar da su suka yi ta yi tamkar ana karkaɗo busassun ganyayyaki ƙasa daga kan bishiya. A daidai wannan lokaci ne suka ji an fara busa wani ƙaho mai ƙarar tsiya. Shi da wannan ƙaho idan dai ka ji an busa shi a wannan kurkuku, to tabbas babu zaman lafiya, kuma alama ce ta cewar akwai fursunan da ke ƙoƙarin guduwa. Shugaban dakarun Gadaras na kwance a cikin ɗakinsa na bacci tare da matarsa Ilaila. Sai kawai ya ji ƙarar wannan ƙaho. Nan take ya miƙe zaune zumbur yana mai tura Ilaila daga kan ƙirjinsa.
Hakan ne ya sa ita ma ta farka daga baccin. Ta dube shi cikin alamun damuwa a lokacin da tuni ya sauko daga kan gado ya fara saka kayansa. Ta ce, "Wane mai rabon mutuwan ne kuma yake ƙoƙarin guduwa daga gidan nan a wannan daren?" Gadaras ya ce, "Ni ma abin da nake mamaki kenan. Mutum biyu ne kacal daga cikin fursunonin za su iya yunƙurin guduwa daga gidan nan, wato Insam da Barsat, kuma suna kulle cikin ɗakin horo. Babu yadda za su iya fita bare har su yi ƙoƙarin gudu. Bar dai na je na gane wa idanuna." Ilaila na jin haka sai ita ma ta yi wuf ta miƙe tsaye ta fara saka kayanta. Ta ce, "Ai kuwa ni ma ina son na ga ko waye wannan mai tsautsayin wanda ya gaji da rayuwar duniya." Shi dai Gadaras ko kallonta bai yi ba, sai ci gaba da shiri ya ɗebi dukkanin makamansa na yaƙi ya sa a jikinsa, sannan ya fice daga cikin ɗakin. Nan da nan ita ma Ilaila ta sa tufafinta da takalmanta. Ko da ta nufi ƙofar fita daga ɗakin sai ta ga layar tsafin mijin nata a ajiye a kan tebur. Al'amarin da ya matuƙar ba ta mamaki kenan. Ta tsaya cak tana kallon layar tana tunani da waswasi. Ita dai Ilaila a saninta Gadaras dare da rana baya rabo da wannan laya, face sai idan zai kwanta bacci da daddare sannan yake cire ta daga wuyansa ya ɗora a kan wannan tebur. Kuma da zarar alfijir ya keto yake farkawa daga bacci ya ɗauki abarsa ya mai da ita wuyansa. Ko sau ɗaya a tsawon shekaru 2 da ta aure shi ba ta taɓa ganin ya mance da wannan laya ba sai yau. Lallai akwai ayar tambaya a cikin wannan al'amari. Gama ayyana hakan ke da wuya sai Ilaila ta yi sauri ta fice daga cikin ɗakin, ta janyo ƙofa, ta rufe da makulli, sannan ta falfala da gudu zuwa cikin kurkukun. Duk faɗin cikin wannan kurkuku, Ilaila ce kaɗai ‘ya mace wacce babu wani fursuna da ya isa ya yi mata ko da kyakkyawan kallo saboda tsananin tsoron mijinta da ake yi. Ilaila ta kasance kyakkyawar mace abar kwatance, amma shekarunta ba za su kai 32 zuwa da uku ba. Ba komai ne ya sa Gadaras ya auri Ilaila ba face kyawunta da kuma jarumtakarta, domin ta kasance mace mai kamar maza, sannan matsalarsu a rayuwa iri ɗaya ce. Gadaras ya haɗu da Ilaila ne a can kurkukun birnin Misra a lokacin da shi ne shugaban dakaru masu tsaron kurkukun. A tarihin wannan kurkuku na birnin Misra, wanda aka gina shi sama da shekaru 100 da ɗoriya, ba a taɓa samun fursunar da ta sami damar guduwa daga cikinsa ba sai Ilaila. Kuma sau biyu tana guduwa da ƙyar da siɗin goshi Gadaras ke iya bin bayanta ya kamo ta ya dawo da ita. Amma sai bayan sun yi mugun artabu ya sha baƙar wahala, domin sai sun yi wa juna rauni saboda ƙarfin damtsenta da sadaukantakar da Allah ya bata. Kawai da ƙarfin sihiri ne yake samun lagonta har ya sami nasarar kama ta. Ba wani laifi Ilaila ta yi ba face shiga gidan sarkin Misra domin ta ɗauki fansar mutuwar mahaifinta wanda ya kasance bafadan sarkin. Sai da ta sami nasarar shiga har cikin turakar sarkin, amma da yake yana da ƙarfin sihiri ba ta gan shi ba, alhalin ga shi kwance a kan gado yana ta faman sharar barcinsa. Nan fa ta kama dube-dube a cikin turakar, ashe waɗansu kuyangi da ke kwance a ƙasa masu taya sarki barci, ba barci suke ba, sun ji motsin shigowarta har sai da ta tsallake su ta nausa can cikin turakar sarkin, sannan ɗaya daga cikinsu ta miƙe tsaye cikin sanda ta je ta ɗauki wata gudumar katako ta doka a kan wani faifan ƙarfe. Nan take ƙarar faifan ta cika gidan sarautar gaba ɗaya. Nan nan sai ga dakaru da yawa ta ko'ina suna ɓullowa a guje, riƙe da makamai. Kafin Ilaila ta ankara, tuni dakaru sama da guda 40 sun kewaye ta a tsakiyar turakar sarkin. Ƙarar wannan faifan ƙarfen ce ta tashi Sarki Marhat daga bacci. Ko da miƙe zaune ya ga baƙuwar mace a tsakiyar turakarsa. Ga dakaru sun kewaye ta, ta yi shigar yaƙi. Sai ƙura mata idanu da kyau, ya ga bai san ta ba, bai taɓa ganin ta ba a birninsa gaba ɗaya ba. Har dakaru sun yunƙura za su afka mata. Sai Sarki Marhat ya daka musu tsawa suka ja da baya. Sannan ya sauko daga kan gadonsa ya dube ta cikin murmushi ya ce, "Ke ‘yan mata, wace ce ke? Kuma wane ganganci ne ya kawo ki har cikin turakata domin ki yi min sata?" Ko da ji wannan batu sai Ilaila ta murtuƙe fuskarta ta dubi Sarki Marhat cikin harara mai nuna tsananin ƙiyayya ta ce, "Inda sata na zo yi, ba nan zan shigo ba cikin turakarka ba. Da can baitulmali zan je inda kake ɓoye dinari da lu'ulu. Zuwa nai na ɗau ranka." Da ji wannan batu sai Sarki Marhat ya dubi dakarunsa da dukkanin hadiman da ke wajen, ya ƙyalƙyale da dariyar mugunta.
Sannan ya dubi Ilaila ya ce, "Laifin me na yi miki kike son ki kashe ni?" Ilaila ta ce, "Ka kashe mutum ɗaya jal wanda shi kaɗai ne ya rage mini a duniya, Barde Amzat. Ni ‘yarsa ce, don haka yau dole ne takwabina ta sha jininka." Sarki Marhat na jin wannan batu sai ya sake ƙura mata idanu da kyau, kuma ya bushe da dariya a karo na uku ya ce, "Tabbas ni ne na kashe mahaifinki, ba don komai ba sai saboda shi ne kaɗai ya san sirrina na dukiyata da kuma sirrin tsaron rayuwata. Ina tsoron kada wata rana ya ci amanata ya haɗa baki da wasu a raba ni da rayuwata ko dukiyata. Dama na sami labarin yana da ‘ya guda ɗaya wacce tun tana da shekaru 7 ya ɗauke ta daga nan cikin birnin Misra ya kai ta can birnin Askandariya wajen wani gawurtaccen mayaƙi. Ana ba ta horo na jarumta. Babu irin neman da ban yi miki ba, ke da mayaƙin da ya baki horon, amma ban gan ku ba. Akwai wani littafi wanda ke ɗauke da sirrin inda na ɓoye dukiyata da kuma inda sihirin tsarona na rayuwata yake a hannun mahaifinki. Har na kashe shi ban san inda littafin yake ba, kuma bincike ya tabbatar min da cewar ke ma baya hannunki, sai dai babu mamaki kin san a inda yake. Kina da zaɓi guda biyu. Zaɓi na farko shine ki sanar da ni inda wannan littafi yake, zan baki dukiyar da har ki mutu ba za ki ƙare ta ba. Ko kuma na yanke miki hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari." Lokacin da Ilaila ta ji wannan batu na Sarki Marhat, sai ta ƙara fusata ainun ta ce, "Kai tsohon azalumi kuma butulu, na san irin bautar da mahaifina ya yi maka, kuma a duk matsayin da ka kai a yanzu shi ne sanadi, domin ya bani labarin komai. Abin da ba zan iya tunowa ba kawai shine inda wannan littafi yake na sirrinka, saboda ina yarinya ƙarama a lokacin da ya bani labarin komai. Ni da kai babu sulhu, sai dai kaifin takobi ya shiga tsakaninmu." Kafin Sarki Marhat ya buɗi baki ya ƙara faɗin wani abu, tuni Ilaila ta afkawa dakarun da ke kewaye da ita, ta hau su da sara da suka cikin wata irin gagarumar jarumtaka da matuƙar zafin nama. Kafin cikar daƙiƙu 180 ta zubar da su ƙasa, wasu a mace, wasu a galabaice cikin jini. Nan take Sarki Marhat ya kama yi mata tafi, sannan ya dube ta ya ce, "Tabbas kin cika jaruma, sai dai mahaifinki ya yi kuskure da bai samo miki sirrin tsafin da za ki iya tunkara ta ba." Ilaila ta daka masa tsawa ta ce, "Ni ban yarda da tsafi ba, don haka tsafin naka bai isa ya kare ka daga sharrin takwabina ba." Tana gama faɗin hakan sai ta nufi Sarki Marhat gadan-gadan, tana mai ɗaga takwabinta sama da nufin ta sare shi, amma sai ya nuna ta da ɗan yatsansa guda na hagu. Take ta ji ƙasa ta riƙe ta, ta kasa motsawa gaba. Nan fa ta yunƙura iya ƙarfinta, amma ta ji ta kasa yin ko taku ɗaya. Sarki Marhat ya sake ɗaga hannunsa sama, sai takwabin hannunta ta dawo hannunsa, sannan ya dube ta ya bushe da dariya ya ce, "Idan ina son kashe ki yanzu take zan fille miki kai, to amma ba zan kashe ki ba saboda babu mamaki nan gaba a dalilinki na gano inda littafin sirri na yake. Zan kai ki kurkuku na ajiye ki, duk ranar da kika tuno inda mahaifinki ya ɓoye littafina, zan sake ki na cika alƙawarin da na ɗaukar miki na kyautar dukiya mai yawa, sannan ki bar min ƙasata." Yana gama faɗin hakan sai ya tafa hannunsa sau biyu. Nan take wasu dakarun su 40 na musamman masu matuƙar girma da kwarjini suka shigo cikin turakar ɗauke da sarƙoƙi, suka ɗaura hannayen Ilaila da ƙafafuwanta suka fice da ita. A cikin wannan dare aka kai Ilaila cikin kurkukun mata na birnin Misra, kuma waɗannan dakaru guda 40 na musamman masu matuƙar girma da kwarjini suka sa ta a cikin keken doki suka kai ta. Shi da wannan kurkuku an gina shi ne a tsakiyar wani daji da ake kira Lamras, kuma a cikin ƙarƙashin ƙasa aka gina shi. Kafin mutum ya isa ƙofar farko ta shigarsa sai ya taka matattakala guda 1,300. Duk abin da za a yi amfani da shi a cikin kurkukun ana tanadar na kwana 30 ne cif, kuma in banda Sadauki Gadaras da amintattun dakarun tsaro guda 40, babu wanda yake da ikon shige da fice a cikin kurkukun face da izinin Sarki Marhat. Fursunonin da ke cikin wannan kurkuku guda 6,300. Dakaru mata masu tsaronsu guda 3,000 ne, sai kuma dakaru maza guda 2,000. Ba a ganin rana a cikin wannan kurkuku sakamakon yana ƙarƙashin ƙasa, amma ko allura ce ta faɗi ƙasa sai an ganta saboda irin manyan fitilun da ke cikinsa.
Masu matuƙar haske. Abincin da ake baiwa fursunoni a cikin wannan kurkuku mai daraja ne da inganci, kuma ba a yanke wa fursuna hukuncin ɗaurin rai da rai. Mafi yawan fursunonin da ake kawowa suna da amfani ga Sarki Marhat, don haka ba so ake a kashe su ba. An kawo su ne domin a yi musu hukuncin wani laifi da suka aikata, ko kuma ana so a matsa su su faɗi wani sirri da ake so a sani, ko kuma ana so a yi amfani da su wajen cimma wata manufa ko nasara a yaƙi, kasuwanci ko kuma siyasar duniya. Fursunoni suna samun komai na jin daɗin duniya a cikin wannan kurkuku, kuma ba a barin su cutar da junansu. Da zarar an ga sun fara rikici ko faɗa, sai a yi sauri a raba su. Idan ma ɗaki guda suke, sai a raba musu makwanci don kada wata ta shammaci abokiyar faɗarta ta cutar da ita. Duk wannan bai hana a hukunta fursunonin ba idan suka aikata laifi ko kuma idan suka karya dokar gidan. Idan fursuna ta yi wa ‘yar uwarta babban rauni, za a sa ta a cikin matsatsen ɗaki wanda ko kwanciya ba za ta iya yi ba a cikinsa, kuma ba shiga ba fita har tsawon kwana 30, sannan duk lalurar da ta kama ta sai dai ta yi a cikin ɗakin, kuma kullum sau ɗaya kacal za a ba ta abinci da ruwa. Wannan ne dalilin da ya sa fursunonin suke matuƙar kiyayewa wajen yin mugun faɗa, saboda sun san irin azabar da za a yi musu. Idan kuwa fursuna ta kashe ‘yar uwarta fursuna, ko da bisa tsautsayi ne, to fa sai ta shafe wata 3 cur a cikin wannan ƙuntataccen ɗaki, sannan a fito da ita a kai ta wani ɗaki daban wanda ake kira ihun ka banza. Shi da wannan ɗaki na ihun ka banza ba shi da rufin sama, keji ne na ƙarafa masu kaurin gaske, babu batun wanka ko wanki, kuma a wajen za ki kawar da duk buƙatarki. Tsananin wari, ɗoyi da zarni ma ya ishi mutum, saboda dauɗar jiki da tufafi, ƙwarƙwata da kuɗin cizo. Abin takaicin ma shine sai ka iske sama da mata 40 a cikin wannan ɗaki na ihun ka banza, kuma in dai aka sa fursuna a cikinsa sai ta shafe wata 6 cur a cikinsa, sannan za a fito da ita a yanka mata sabon horon aikin wahala na tsawon shekaru 3 cif, kullum ba fashi. Bisa wannan dalili ne fursunonin ba sa yarda su aikata laifin kisan kai, musamman saboda duk wadda ta shiga ɗakin ihun ka banza ba ta fitowa lafiya, sai ta ɗauki cuta. Haka za ka gansu sun rame sosai, babu kyan gani. Wasu ma sai an daɗe ana jinyarsu, ana ba su magani da kulawa a cikin kurkukun, sannan za su warke kuma su ci gaba da karɓar horonsu na aikin wahala. Wasu ma idan suka kamu da cutar tana iya zama sanadin ajalinsu. A ranar da aka kawo jaruma Ilela cikin wannan kurkuku wanda aka yi wa laƙabi da mugun gida, tana ɗaure tamau cikin sarƙoƙi hannu da ƙafa, sai ta ga an shige da ita, aka yi tafiya da ita, sai da aka buɗe ƙofofi guda 11, sannan aka iso wani babban fili inda ɗakunan fursunoni yake. A can gefe ɗaya kuma wani rukuni ne daban inda ɗakunan dakaru maza yake, sannan kuma akwai ɓangaren dakaru mata. Amma su waɗannan dakaru gidaje aka yi musu isassu a wadace, babu takura. Wasu ma daga cikin dakarun maza da mata akwai auratayya a tsakaninsu kuma suna rayuwa tare da 'ya'yansu. Akwai ɓangaren kasuwarsu da kuma inda ake koyar da 'ya'yansu jarumtaka da iya yaƙi, domin idan suka girma su sami aiki irin na iyayensu. Abin da zai bai wa mutum mamaki shine yadda sarkin Misra ya ɗauki wannan kurkuku da muhimmanci matuƙa, ya zama cewa ana kashe maƙudan kuɗaɗe a cikinsa, domin hatta albashin da ake biyan dakarun gidan mai tsoka ne. Kuma idan ka tsufa kana aiki a gidan, ba za a sallame ka ba, kuma za a ci gaba da biyan ka rabin albashinka har zuwa ƙarshen rayuwarka. Idan ma ka mutu baka da babban ɗa wanda zai gaji aikinka, to za a ci gaba da baiwa iyalinka albashinka. Abinci da abin sha kuma kyauta ake baiwa dakaru, baya daga cikin albashinsu. Hakan ne ya sa dakarun birnin Misra suke matuƙar kwaɗayin a kai su aiki cikin kurkukun mugun gida. Lokacin da aka iso wannan babban fili inda ɗakunan fursunonin yake, sai aka tsaya cak, kawai sai Ilela ta ga.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.